Bidiyo na biyu har yanzu akan masu garkuwa da mutane ko kuma masu yin miyagun ayyuka marasa kyau. Bidiyo na biyu kenan na kazan. Ai ɗazu na ba da na kazan daban, yanzu ma zan sake bayarwa daban. Ubangiji shi yake yin abin da ya ga dama. Kaga wannan? Fatan mesa ce. Irin aikin da za mu zo mu yi kenan, mutumin an kama mai mutanensa. Kafin Allah ya haɗa shi da ni ya kashe ya kai naira miliyan 25. Sun ce idan kuɗin bai shiga miliyan 50 ba, ba za su bar mutane ba. Ya zo ya shiga damuwan duniya da na lahira, malamai kawai fa abin da ya ce mun. Don kuɗin shi bai kai haka ba. Ragowar kuɗin da ya rage sai ta je, ya je gun malamin nan, ya je gun malamin can, su ma ya zo ya ƙare. Na ce zan ma aiki fi sabilillahi. In yayi, ka samu mutanenka ka posta duk duniya su gani. Ni kawai waƴansu su ɗauka su yi aiki. Amma gashi zan bayar yanzu fi sabilillahi, za a bari. Fatan mesa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in za a rubuta ƙafa 1000. Amma kafin ka rubuta shi, fatan mesan nan za ka nema ka ƙona shi. Da tokansa za ka haɗa tawada ka rubuta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko kuma bari in bashi adadin hajatu ya fi sauri. Ƙafa 498. Ƙafa 498. In an rubuta a jikin fes, za a rubuta a jikin allo ne. Ruwan rubutun za a ɗauka duka a ajiye wa kajin da suke cikin keji. Ko sun sha ko ba su sha ba, a ajiye kawai a wurin. Idan sun kwana, in gari ya waye, ka ga hasken rana, za a sake rubuta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ƙafa ɗaya kawai. A jikin fatan mesa za a nema. Za a rubuta a jikin fatan mesa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ƙafa ɗaya kawai. Sai ka nannaɗe fatan mesan, ka yi shi kamar laya, ka ɗaure shi da igiya. Kaza na mace wanda take tare da 'ya'yanta ɗin sai ka ɗaura a wuyanta. Ba ka ɗaura ma wannan layan ba? Manufanka ka faɗa wa Allah. Wannan kajin ba sai ka je da su jeji ba, kawai ka zubar a cikin gari, ka bar su kawai. Na sadaka ne, na aiki. Ka bar su su yi yawo. Muddin 'ya'yan kajin suna tare da maman, maman kuma tana tafiya, mutanenka za a bar su ne kawai. Wannan babu ma je ka dawo. Wannan na gwada ya fi sau 200. Na baka fi sabilillahi ka ɗauka ka yi in ka ga dama, in ba ka ga dama ka bari. Amma in ka ce ni ne na yi ma aiki, komai fa sai Allah ya yarda. Za ka kashe kuɗi da yawa. Amma sirrin da na bayar yanzu idan ka ɗauka ka yi shi kenan. Allah ya sa mu dace. Wannan shine bidiyo na biyu akan masu garkuwa da mutanen da suke kwashe ma mutane gaba ɗaya su tafi da shi. Sai su kira ka a waya ka aiko da kaza, kai kuma baka da wannan. Ka je gun malamin ne ya ce, "Eh, zan saukar da ruhani kaza, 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 kaza." Ban ce ba su iya ba, ban ce ba su yi ba, amma wannan hanya a fara gwada shi yana da sauri. Saboda me yasa? Idan ka bar kajin su da juna ne za su yi ta faɗa. Munafikinsu da yake cikin gari, ɗan leƙen asirinsu, asirinsu zai tono a ranar da ka saki kajin. Waɗanda suke kama mutane kuma a can su da juna za su yi faɗa. Asirinsu zai tono. Su da kansu za su tona kansu asiri. Mutanenka da suka kama kuma da yardan Allah za su fito a lamin lafiya. Saboda me yasa nake faɗin haka? Ɗan adam ba za ka san mutum yana da muhimmanci ba sai an kama wani naka tukuna. Hankalinka ba zai taɓa kwanciya saboda ba ka san a me yake. Ya ci abinci bai ci ba, kashe shi aka yi, a'a yana raye, hankalinka zai tashi. Allah ya shiga tsakaninmu da irin waɗannan mutane. Haka zalika Allah zai yi maganin su don duk tsananin wuya wataran zai ƙare. Kamar damuwa, irin damuwa in kana cikin wahala, wallahi wataran Allah zai shafe shi, zai ƙare. In ka ga kana da iko, kana da ƙarfi, kana yin abun da ka ga dama, lokaci kaɗan ne fa. Allah da ya baka wannan daman zai karɓa. Idan za mu iya mu yi haƙuri, in ba za mu iya ba, Allah kan zai aikata nasa. Ko kuma in ya aikata nasa shi ke. Sirrin kazan nan da Allah ɗauka gwada. In Allah dan mutumin ka aka kama kan za a bar shi da yardan Ubangiji in sha Allah. Kuma taimako ne na ƙasa gaba ɗaya.
Sirrin na bayar jiya, yanzu zan bayar. Direbobi, ka nema lemun tsami ƙwaya ɗaya kawai, ka nema ƙayan aduwa ka saka a cikin lemun tsami, sai ka ajiye wani lungu a motanka. Mai gida, yawanci ba za ka haɗu da irin fitinan nan ba. Ko ka zo ka wuce ya faru, ko kuma kafin ka ƙaraso za ka ji labari. Idan ba ka samu wannan ba, ka nema jelan kura. Jelan kura za ka nema. Sai ka saka a cikin farin yadi, ka nannaɗe shi kamar laya. Sai ka saka a cikin motanka ƙarƙashin kafet ɗin da ake takawa. Ka bar shi a ciki, mai gida. Motan fasinja ne. Allah zai kare ka ne. Miyagu ba su isa ba, ba su isa ba. Su ƙwace motanka ko kuma su kama mutanen ciki su tafi da su. Allah zai shiga tsakaninka da su. Maharba sun san kura ai. Sun san meye jelan kura yake. Akwai wani abu idan kura ya yi shi da jelansa, a ranan kan ba abin da za ka samu, zai ɗaure ka gam. Tun kura zai zo ya mutu ne yake yin wannan, sai ya ɗaure jelan. Sai san ka yi aiki da shi kawai za ka ga ya tasiri. Haka zalika waɗanda suke cikin jeji ya fi aiki a kansu. Ka sa a motanka, mai gida, ka ga ikon Allah. Ba sai ka bani kuɗinka ba, ba sai ka yi min addu'a ko wani abu ba. Kawai ka bar ni yanda ka gani. Allah ya sa mu dace. Ana ta kama mutane a gari. Ana ta kama mutane a hanya. Bulaguro ma yanzu in ka ji gaban ka faɗuwa yake. Kowa ya koma jirgin sama, za a je da ni kaza, kaza, kaza. Ba ka da kuɗi, ta yaya za ka yi tafiya? Allahn da ya kawo zai yaye in sha Allah. Daman da Ubangiji ya ba su lokaci kaɗan ne zai karɓa. Saboda duk mutumin da Allah ya baka iko kana zalunci da shi, Allah yana karɓa. Allah zai karɓa. Ubangiji baya son fushin ɗan adam ko tsokanan hawayen mutum a kan gaskiyarsa. Hawayen da yake ɗiga Allah ba zai bari ba. A'a, in ya ce ma Allah ya isa kawai shi kenan. In sha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Zan ƙara ba da wani nasari har yanzu. Jan wake za ka nema. Sha kaɗai. Jan wake sha kaɗai. Sai a rubuta maka wadduha wal laili iza saja ma wadda'aka rabbuka gaba ɗaya. Ƙafa 200 da ƙafa ɗaya. Ruwan rubutun wadduha ɗin ne za ka dafa da wake. In ya nuna, kai da ahalinka ku ci kaɗan kaɗan. Mai gida, wannan shekaran zai wuce, wannan masifa ba zai shiga gidanka. Ta maƙotanka ma in Allah ya yarda. Ko ina ka je Allah zai kare ka da yardansa. Ubangiji ne mai iko. In sha Allah. Allah ya sa mu dace.